Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wani sabon shirinmu na daga murya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wani sabon shirinmu na Mazan Jiya, wanda a kowane mako muke tattaunawa da shahuran mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya a rayuwarsu, walau a fannin kasuwanci, aikin kamfanonuwa, aikin ɗamara da dai sauran ayyuka da ɗan adam yake gudanarwa a rayuwarsa ta yau da kullum. Wani lokacin ma ta cikin wannan shirin mukan tattauna da masu riƙe da masarautun gargajiya, 'yan siyasa, domin mu ji irin faɗi tashi da gwagwarmayar rayuwa da suka sha kafin su kai ga matsayin da suke riƙe da shi a halin yanzu. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokacin kuma a daidai wannan mako shirin Mazan Jiya ya samu zarafin tattaunawa ne da Alhaji Abdullahi Yalwa, wanda yanzu haka yake riƙe da sarautar Ajiyan Yawuri a jihar Kebbi. Haka zalika gogaggen ɗan jarida ne wanda ya aiki da kafafen yaɗa labarai daban-daban. Haka zalika ya taɓa zama mataimaki na musamman ga tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, kuma yana da shugabanci na ƙungiyoyi daban-daban a nan Najeriya. Sunana Muhammad Suleiman Yobe, nake cewa ku biyo mu domin ji da kuma kallon tarihi da gwagwarmayar rayuwarsa da kuma faɗi tashi da ya yi a fannoni daban-daban na rayuwa. Ku biyo mu domin ji da kuma kallo.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa. Kuma kamar yadda na ambata tun da farko, a daidai wannan lokaci mun samu zarafin tattaunawa ne da Ajiyan Yawuri, wanda kuma shi ne za mu shafe kimanin sa'a ɗaya muna tattauna da shi abin da ya shafi rayuwarsa, gwagwarmaya da ya sha da kuma abubuwa daban-daban da suke faruwa yanzu haka a Najeriya, domin mu ji sannan kuma mu ilmanta sannan kuma mu faɗaka daga abubuwan da za mu ji daga gare shi. Ranka daɗe, barkanka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Barkanka dai Malam Suleiman, mai sauraro assalamu alaikum.
Masha Allah. To ni da masu kallo da masu sauraro za mu so mu ji tarihinka. Wane ne Alhaji Abdullahi Yalwa?
To, na gode ƙwarai. An haife ni a garin Yawuri da ke cikin jihar Kebbi. Na dai san kila kakan ji ana cewa Yawuri bangon duniya. To,
Na'am.
a garin Yawuri aka haife ni a shekarar 1956. A nan na fara karatun firamare. Kafin nan mun yi karatun Arabiya na allo a wancan lokaci da yake shine, da yake kakanninmu malamai ne.
Na allo haka. Na'am.
Saboda haka mun tashi a gidan ne mun tarar shi ake. Da baya ne aka samu makaranta na boko a Wali Primary School a lokacin. To, a shekara 1970 cikin ikon Allah muka ƙarasa karatun firamare. A lokacinmu ne a nan ƙasar Yawuri aka daina abin da ake kira senior primary. Da idan kai junior kakan je senior primary da yake za a kawo yara daga ƙauyuka da yawa a haɗa su wuri guda boarding a ciyar da su. To, da yake magana ce ta tarihi, a ko da yaushe nakan na samu matasa irin ku nakan so idan lasa muku irin abubuwan da dama da muka samu wanda yake zai sa yanzu mu ji kunya abin da aka yi mana mun kasa yi muku.
Lokaci irin wannan. Na'am. Na'am.
A lokacin da aka sa ka firamare, ran da aka kai ka, ka ga dai ba a san ka ba, ba a gan ka ba, ko? Amma ko da ka tafi za ka tarar riga da wando da takalmi na jiranka a makarantar kyauta.
A makarantar kawai ake.
Sannan kowace mako ran Juma'a za a baka sabulu, wannan Key soap da za ka wanke waɗannan kayan. To da wannan sabulun ne mukan zo gida mu haɗa da kayan iyayenmu, har dai iyayenmu mata don kayan iyayenmu maza Ko ka jiƙa shi ba ka iya wanke shi kana yaro. Amma kayan irin zannuwa haka na iyayenmu mata mukan haɗa, mu je mu haɗa da na makarantar mu, mu wanke. A duka da wannan tallafi na gwamnati.
Na'am.
Domin kila zai baka dama ka kimanta irin lalacewa da rashin kima da mu da aka tallafawa muka zo muka sa zuri'anmu a ciki. To, daga nan muka tafi Government Secondary School da ke Birnin Kebbi. A lokacin da muka shiga haka muka tarar akwai uniform da za a baka da canvas da menene, kuma kowane Juma'a za a baka sabulu da za ka wanke wannan kayan naka.
Na'am.
Idan lokacin hutu ya yi, akan tambaye ka ina za ka je. Kamar kila kana son ka je Lagos, kila kana ɗan uwa a Lagos, ka fito daga Yauri sai ka ce a Lagos za ka je. To, za a tambayi takarda da shi ɗan uwan kila ya rubuto maka yana gayyatan ka. To, kuɗin zuwa Lagos ɗin za a baka da dawowa Lagos shi ne za a baka. To, muka gama haka cikin ikon Allah, kila cikin wayanda muka yi karatu da su akwai Wazirin Gwandu na yanzu, akwai tsohon chairman na INEC Mahmud Jega,
Na'am.
su suna shekara ɗaya gaba da mu. Akwai su General Sarkin Yaƙi retired, duka a wannan makarantar a muka yi. A lokacin da farko yawancin wasu cikin malamanmu Turawa ne. Da baya kuma kafin mu bar makaranta aka samu mutanenmu suka shigo da sauransu.
Mutanenmu suka.
To, a wancan tsari, duk wanda ya shiga secondary school akwai tsari na masu wanda za su yi karatu, sannan akwai wanda za su yi woodwork. To, wannan woodwork ɗin yana cikin tsari na tabbatar da kwaikwayon sana'a wanda ke sai da baya yanzu ake son a kawo shi kamar wani sabon abu, skills acquisition.
Sosai. Sosai.
Akwai shi a primary. Idan aka yi jarabawa na zuwa secondary, to wayanda ba su ci ba za a ɗauke su a kai su makarantar koyon noma. Kana ji ko?
Na'am.
A horar da su, kuma idan suka gama za a ba su shanun noma guda biyu da wannan na'ura na ja, a ba su taki, a ba su sauran abubuwa.
Haka. Ta noma eh. Na noma, na'am.
Kaga daga wannan lokacin sun zama dattijai don za su sun samu sana'a ko da za su ciyar da kansu, kuma da yake suna da ɗan ilimin firamare, in wani sabon tsari ya zo na kila sabon tsiro ko wani abu dai na zamani irin maganin da ake fesawa a gona da sauransu, sun riga sun sani.
Ƙwarai.
To, kaga tsarin wato babu wanda aka baro a baya. Wanda ba su samu zuwa secondary school ba za su je wannan makarantar na koyon aikin noma. Wata 6 sun gama. To, daga nan Allah cikin ikonsa da muka gama secondary school, a lokacin an ƙirƙiro jihar Niger.
Na'am.
Kasan da muna haɗe Kebbi, Sokoto, Zamfara da Niger duk ana jiha guda. To, sai aka ƙirƙiro jihar Niger a wannan lokacin. Aka buɗe makarantar koyon ilimin karantaswa. A wancan lokaci aikin koyon karantaswa yana ɗaya daga cikin manya-manyan ayyuka da 'yan makaranta ke son su yi.
Na'am.
Tun firamare za ka ga Malamanka su ne kamar abin da bature ke kira role models.
Abin kwaikwayo.
Madalla, abin kwaikwayo. So daga nan za ka ga da yaro ya gama dai, masu son su je maganar wani injiniya ko wani likita duk ba.
Ba yi ba ne a gaba.
Eh, maganan ka je kai karatu, kai ma ka koyi ilmi, ka zo ka koyar da wasu. To aka buɗe sabuwar makaranta, College of Education na Minna a jihar Niger. Mu ne set na farko, ko da yake ni daga Kebbi na fito, an zaɓi wasu cikinmu daga jihar Kebbi aka tura wannan makarantar na Niger domin dangantakan zumunci da ke tsakani haka, ba wai a raba zumunci ba hakan da tsau.
tsakanin
To da na gama a 1978 na tafi bautar ƙasa, aka kai ni jihar Bendel, yanzu ita ce jihar Delta da Edo. To a nan muka gama bautan ƙasa, na dawo Sokoto, na fara aiki da Nigerian Television a nan Sokoto. To a nan na fara a producer, wato masu shirye-shirye.
Shirye-shirye, na.
Nakan manta, ba ni kan manta aikin da na fara yi a gidan talabijin shine idan za a sa fim, akwai fina-finai da akan sa na Turawa a lokacin, irin su James Bond in ka tuna da sauransu. To aikin da na fara yi shine aikin a tsaftace wannan fina-finan, a cire inda ke da tsiraici, inda ke da hoton giya.
Ko baɗala da
Madalla. To shi ne kusan kowa ke fara a yayyanka a yayyanka. A lokacin dogon fim na ne da aka yanka a manna. To aikin da muka fara yi kenan har Allah ya sa muka zo muka zama manyan producers. A kila cikin shirye-shirye da na yi da yake kila za ku sani don ya zo ana ta nuna shi a ƙasa, shirin Ɗan Wanzam, idan ka ji ka tuna, da ya suna ƙwarai har dai a Kano. Ka san Kano su suna son yarenmu na Sakkwatawa.
Ƙwarai kuwa.
To daga nan ciki ko Allah sai na samu admission na zuwa karatun digiri a America. Na tafi Indiana State University da ke garin Terre Haute a America, inda na karanta political journalism, wato tsarin aikin jarida da ya shafi ƙididdiga na siyasa. To ne digiri na farko, na yi digiri na biyu shi kuma a tsarin diplomasiya. To na yi karatu a nan na irin karatu da akan ba ɗan makaranta haka ya koyar da wasu na baya gare shi, da kuma aikin jarida a nan America kafin in dawo gida. A lokacin ba mu kwaɗayin zama America, wannan da baya ne, amma sauran 'yan uwanmu daga kudu su a lokacin su suna ƙoƙarin su zama 'yan ƙasa Can America.
A can American ɗin.
Akwai aure da aka yi na shiri haka, aka samu budurwa ta yadda za ka aure ta, a sa takardu domin ka samu takardar zama ɗan ƙasa. To duk yawancinmu dai gaskiya ba mu koyi wannan ɗabi'a ba, domin muna ganin muna da aiki gabanmu. Kamar ni kafin in je makarantar boko, yannena da dama sun tafi, amma tsarin gidanmu a wannan lokacin gidan malamai ne, gidan akwai sarauta, akwai kasuwanci, wato za ka ga ba za a bari mutum ya wuce firamare ba. To Ni ne kusan na farko da na fara wuce firamare har na kai sakandare har na kai jami'a. To kaga akwai buƙata mu dawo domin mu zama abin kwaikwayo ga sauran yara da ke. Sannan ban sani ba yanzu, amma a wancan lokacin idan za ka tafi makaranta na sakandare, kamar gobe za ka tafi, mukan zagaya mu gaida mu sallami 'yan uwanmu. Sallama ne da roƙon iri. Mai sisin kwabo ta baka, mai taro ta baka, mai kaza ma sai ta baka, ka je gida a yanka a gasa maka
Taro ya ɗan ka tafi gida da ita.
ka guzuri. Akwai wata yamma, Allah ji kanta, ita da yake ba ta da shi, idan muka zo za ka ga ta tashi ta tafi, ta aiki yaro gidan wani malami nan makocinsu, za a yi rubutu a allo a kawo, ta wanke ta ba mu mu sha. Ita kuma abin da za ta iya mana kenan.
Allah sarki.
Wato duk wani kyauta da na samu a duniya ba wannan da ke tuna kamar irin wannan. Ba ta da shi, ba ta da kuɗi da za ta ba mu, ko a kila in ka sa'a ka tarar da ɗan horo-horo da ta sha ta rage ka sha. Amma dai wannan ta je a aika malam ya rubuto, ba wani abin nan ba ne, kila fatiha ne ake rubuta.
Allah sarki. Amma abin yana da tasiri a wajenka.
Ƙwarai, da yake yanzu da yake kika kaga da yake ilimi yayi yawa, an daina izala da sauransu, sun ce ba a daina yi. Amma dai a wancan lokaci ni dai a matsayina na yaro, wallahi yakan zama kamar wani
Garkuwa haka.
garkuwa da ƙarin ƙarfi. Duk wani kyauta da ake mana na fi tuna da wannan nata. Kuma ba komai ba ne, amma sunan Allah ne, Bismillahir rahmanir rahim, da fatiha a wanke a sha. To muka gama daga na gama na 1995, kafin na dawo na fara aiki, na koma aiki a NTA a nan Sokoto. To daga nan sai na samu na koma aiki a gidan New Nigerian Newspapers. Akwai irin mu da yawa za a gani a wannan lokaci, akwai irin su Kabiru na Goggo da sauransu.
A Kaduna kenan.
Eh, da duk wanda ya je ya yi wani babban karatu haka na digiri da masters, ya fi son sha'awar ya zo ya rubutu a gidan jarida da sauransu. Na fara a nan New Nigerian Newspaper a matsayin correspondent a Sunday New Nigerian. To cikin Allah cikin ikonsa sai na samu, don lokacin akwai dama ana neman 'yan jarida iri-iri, ba ma ga aikin jarida kawai, aikin banki, aiki kana zaune za banki za ta zo ta neme ka, tana neman wanda zai mata public relation da sauransu. Ana amma mu dai muka koma Lagos, muka fara wata mujalla, magazine da ake kira Nigerian Economist. Ita ce jarida ta farko a Najeriya da take duba sha'anin tattalin arziki, political economy da economics.
Duba tattalin arziki.
Akwai London Economics in ka sani. To wannan mu ne na farko muka fara, kuma Allah cikin ikonsa abin ya yi tasiri. Da yake ku 'yan jarida ne, ya kamata ku san inda aka fito. A lokacin domin muna 'yan arewa kawai, to ko mun buga jaridar yadda muka rarraba haka za a dawo mana da shi, ba za a buɗe a Lagos.
Saboda ku 'yan arewa ne.
Eh, saboda wannan sun ga kamar wani fili ne da suka mamaye, muke son mu kutso a ciki.
Kutso ciki na.
Haka yadda ka ɗaura musu, kila ce wannan yana Ojota ne, ka aika mashi 50, haka baka babu shaida ma an buɗe an nuna.
A dama da ita kawai.
Haka za a dawo maka da ita.
Muka ci gaba har ya kai su ma'aikatan bankuna suke zuwa da kansu gidan jaridanmu su tambaya su saya. Muka ci gaba dai da haka. To, muna haka ne, cikin haka ne wani abokin mai gidana zai buɗe wata jarida a ƙasar a Enugu. Ya nemi alfarma na a bani in tafi in taimaka mashi. To, Dr. Aton Wanko ya rasu yanzu, shine publisher na Fourth Dimension, wata ita ce babban ma'aikatan buga littattafai a Afirka a wannan lokacin. To, daga Enugu na yi shekaru kusan guda shekaru 3. To, a lokacin sai muka sake wani tsari haka na buɗe wata jarida a nan Abuja. To, a lokacin akwai jaridu guda biyu a nan Abuja, amma su dai ba su da abin da ake kira wide coverage, iyakansu nan Abuja ne kawai, labaran Abuja da sauransu. To, mu muka zo muka fara buɗe gidan jarida da muke kira The Nation. Kila za ka yi mamaki, to ba wannan Nation ɗin da ka sani ba. Mu muka fara buga jarida mai suna The Nation, kuma ita ce jarida ta farko
da aka fi sani da wannan suna.
Da aka fi sani da wannan suna, da kuma take aika jaridunta a ko'ina a cikin ƙasa daga Abuja.
Me ya faru kuma ta kuka daina aiki da ita ko kuma me
To, da kuma sannan mu muka fara kawo wannan web offset, wannan mashin na buga jarida.
na buga
To, me yasa aka daina ta? Wannan wani magana ce daban kuma, a kila ba na wannan ba wannan filin ba, amma dai aka zo aka daina. To, daga nan ka tuna lokacin shugabancin Babangida ne, lokaci ne na demokradiyya. Ko da yake yanzu muna kurin muna demokradiyya, mu dai da muke mu ne shaida demokradiyyar da aka yi a lokacin Babangida ba a yin shi a yanzu, ba a yin shi a yanzu.
Ba a yin sa.
Ba a jarida demokradiyyar da yake ba a bari ma'aikatan kwadago su je yajin aiki, ko ba a barin. Kada ka manta, a lokacin Babangida aka yi wannan tsari na diarchy. Gashi shi can sama shine president, amma akwai majalisa ta ƙasa. Idan ka tuna, su Kwankwaso ai duk daga nan suka taso a wannan lokacin, daga nan suka yi suna. Mulkin soja ne, amma irin tsarin da ake da shi na demokradiyya, kana ji ko? Babu shi a yanzu.
Amma misali, kamar me yasa kake ganin haka?
Eto ai yanayi ne na yadda ita wannan gwamnatin ke gudanar da shugabancinta. Da abu ya faru, ka ji shugaban majalisa, Senate President, ya tashi a nuno shi a talabijin ba kunya wai ya je wurin shugaban kasa. Wato matsalan dai shine shugaban kasa suke wa aiki,
ba al'umma ba.
Ba al'umma. Kuma shine babban matsala da ake da shi a wannan demokradiyya.
Amma matsalar a wannan gwamnati ne ko kuma dama can ina ya abin ya samu asali?
A'a, ai tun lokacin shugaban kasa Obasanjo, wannan tsari na ita gwamnati ta mamaye majalisa ai tsohon abu ne, amma dai ko a lokacin bai muni kamar yanzu ba. Idan ka tuna, shugaban majalisar dattawa nawa aka cire lokacin Obasanjo? Kusan mutum uku. A cire wannan, a sa wannan, a cire duka. Kuma tsari ne na ita gwamnatin tarayya na tabbatar da ta Ta kawo da zai mata biyayya. Kuma lokacin Buhari, kada ka manta, an so a yi haka, in ba don shi Saraki ya nuna musu shi namijin maza ba ne. Madalla, an kira taro ana jiran Buhari ya endorse shi, kuma ya je can ya koma ya yi ku ya hada da yan PDP da yan wasu jam'iyya, ya ayyana kansa a matsayin president. To haka ya zo ya faru. To daga nan shi shugaban ƙasa Abacha ya zo. To a lokacin Abacha ne aka bani kwamishina a jihar Kebbi. Shi kuma akwai dalili. Ina Enugu na buga wata labari a lokacin da marigayi Adamu Ciroma ya zo wani ziyara a Enugu, inda yake suke zagin ce suke maganar cewa sojoji sun ce su suna cin rashawa, sun yi sace-sace, amma sojojin ai su suka fi kowa sata. Ya bani wasu documents, ni kuma na buga. To ina nan ina office sai ga kira cewa ni ne edita. Na ce e, ce da Allah, lokacin yana chief of army staff ne, cewa da Allah yana nema na wani meeting. Na ce to yanzu dai gashi ƙarfe 5 ba jirgi daga Enugu zuwa Lagos, amma idan Allah da gobe da sahe zan zo Lagos. Aka ce a inda I'm ready, yanzu akwai jirgi na nan da zai kai ni. Na ce to alhamdulillah, mu tafi. Ashe jirgin soja ne da zai ya zo ko ya kawo GOC ne zai koma. Muka tafi, muka sauka, aka kai ni ofis nashi. Muka yi, ya kira ni, muka yi, ya nuna min cewa ya ga kaman yana karanta labarai na, muna cikin yara 'yan arewa masu kishi da kuma kishin wannan aikin jarida. Saboda ka ya neme ni ne domin ya gyara wasu kurakurai da na yi a hirana. Ya ja drawer a cikin drawer teburinsa, ya bani takardu, ya ce in karanta in gani. To ba shakka a wayannan takardun da binciken da na yi ya nuna cewa shi Adamu Ciroma bai samu cikakken bayani ba. Domin kada ka manta Mamman Abacha a lokacin ana Northern House of Chiefs yana ɗaya daga cikin masu arziki, da shi da ɗan tata da aka ɗauka a matsayin members. Saboda kaga dukiya a gidansu ba sabon abu ba ne, ko ba gane ba? To ya ba ni nasa bayani. Na ce to wannan bayani kana son buga? Ya ce a'a, na dai baka ne kawai domin ka faɗakar da kanka cewa wayannan 'yan siyasa za su riƙa zagayowa suna maganganu. Ya kamata ku san cewa dama tunda mu muka tumɓuke su daga gwamnati, ba zai yiwu su. To na godiya, na koma. To Allah cikin ikon sai zo ya zama shugaban ƙasa. Ina zaune sai aka ce ana nema na, cewa an ce in tafi Kebbi. To ne mamaki, don lokacin ina deputy director a INEC, lokacin Shonekan na samu aiki a wurin.
To masu kallo da sauraro, kada ku shafa da shirin Mazan Jiya ne kuke sauraro tare da kallo daga nan gidan talabijin na Tozali.
Da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma a daidai wannan lokaci muna tattauna ne da Alhaji Abdullahi Yalwa, wanda ya zaka yake riƙe da sarautar Ajiyan Yawuri a jihar Kebbi. Kazalika tsohon ɗan jarida ne, kuma ya sha gwagwarmaya ta abubuwa daban-daban, siyasa da dai sauransu. Ku dakace mu, idan muka dawo za mu ci gaba.
Labarina cike yake da ban tausayi. Labarina cike yake da ban al'ajabi. Labarina cike yake da ƙalubale. Labarina cike yake da ban dariya. Duniya labari ce, abin cikinta ma labari ne. Gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban a salo na nuni cikin nishaɗi da kuma hannunka mai sanda, a cewar Malam Bahaushe.
Akwai wanda ba su jin magana, 'yan shaye-shaye, 'yan dodging class, yaran masu kowa akwai a makarantar.
To ni dai na san ba ni ciki dama, saboda albarkacin na ci albarkacin akwai dai ƙauna tsakanina da shi, kuma sannan ga karantawa da nake tafsir a nan masallaci.
Shirin Labarina na karɓar baƙonci ko kuma saƙonnin karta kwana ga duk masu buƙatar isar da saƙon darasin rayuwar duniyar da ta koyar da su darasi a jami'ar gidan Bankashi. Shirin Labarina na zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 na yamma. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Kuma shirin Mazan Jiya ne kuke sauraro tare da kallo tare da ni Muhammad Suleiman Yobe, wanda a daidai wannan lokaci muke tattaunawa da Alhaji Abdullahi Yalwa, wanda yanzu haka yake riƙe da sarautar Ajiyan Yawuri a jihar Kebbi. Gogaggen ɗan jarida ne wanda ya aiki a kafafen yaɗa labarai daban-daban. Haka zalika yanzu haka yana riƙe da ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suka shafi aikin jarida. Ranka daɗe, barkanmu da dawowa.
Barka kare.
Tun muna tare da kai kamar yadda muka je hutun rabin lokaci muka dawo. Ya rayuwa ta kasance kuma bayan ka kammala aikinka a matsayinka na kwamishina a jihar ta Kebbi?
Eh to, bayan na gama aikin kwamishina, a lokacin an fara siyasa. So mutane suka nemi in zo in tsaya a takara. Well, 'yan siyasa kowa yakan ce an neme shi ne, amma ni din nema na aka yi, Allah ya sani. Don ba a lokacin muka zo, amma babban matsala shi ne a lokacin APP ke shugabancin jihar Kebbi, ni kuma a jam'iyyar PDP na tsaya. A kafin lokacin ma na yi, na manta, na yi aiki a headquarters na PDP a matsayin special advisor ga Kanal AA Ali, idan ka tuna lokacin yana chairman na PDP, Abdullahi Audu Ogbe. Lokacin yana chairman. To daga nan na zo na tsaya takara a jam'iyyar ita PDP. To a lokacin 'yan siyasan ita jam'iyyar APP a jihar Sokoto da jihar Kebbi da Zamfara suna PD, suna APC ne kawai a cikin jiha. ANPP. Da sun zo Abuja su ne maye-maye mukarraban Obasanjo. A lokacin su ne maye-maye mukarraban Obasanjo. Akwai Adamu Ciroma, sanata ne yanzu. Akwai a lokacin Sani Yariman Bakura.
Adamu Ciroma da kake magana ba marigayi kake magana?
Marigayi Adamu Ciroma, eh. To akwai, ina magana yanzu, Adamu Aliero. Yana nan sanata ne yanzu. To suna da hurɗa na siyasa tsakaninsu da shi shugaban ƙasa na lokacin Obasanjo. Kuma a kan haka ne suka yi ta amfani a gida suna APP, a nan da sun zo Abuja har ma sun fi mu fada mu da ke jam'iyyar PDP a gwamnatin. To aka yi zaɓe, Allah cikin iko ban samu nasara ba. Wani yaro da ke sai da fetur a titi suka sa, kuma suka yi amfani da ƙarfin gwamnati suka bashi. To, bayan haka muka dawo muka ci gaba da shirye-shirye, don dama ina cikin kamfen ɗin Obasanjo. Muka je aka yi primary a Jos da sauransu dai, muka yi nasara da sauransu. To, da aka kafa gwamnati, na yi special assistant under G77, wata hukuma ce da a nan ofishin shugaban ƙasa a ƙarƙashin shugabancin Dr. Harun Adamu. Harun Adamu muna da dogon tarihi, don da shi muka kafa Nigerian Economist. To, a ba ai ba ɗa ba, su ne kakanninmu, don su suka hore mu ma, mu da ke gaba da ku. Saboda haka irin na zo bayan na gama, muka zo muka fara buga wata jarida kuma, Great Republic, a nan Abuja. To, daga nan muna nan dai muna siyasa da aikin jarida har lokacin da na samu na kafa gidan rediyo na Caliphate Radio da ke Sokoto. Kuma Allah cikin ikonsa a gidan rediyon ta yi suna, kuma na samu wannan matsaya na chairman na ƙungiyar 'yan Arewa mahallakan gidajen rediyo da talabijin. Kuma a haka muke har yanzu cikin ikon Allah.
Idan muka duba abubuwa na tarihin rayuwarka, za mu ga rayuwarka ka shiga aikin jarida, kuma har yanzu ma kai ɗan jarida ne misali. Dama can kana da sha'awar ka zama ɗan jarida ne, ko kuma dai kawai rayuwa ce, yanayi ne ya zo ka shiga?
Eh to, ba kamar yadda ka sani, karatun da na fara yi na malamin makaranta ne. Ko da ke shi karatun malamin makaranta kaman foundation ne. In kai karatun malamin makaranta, babu wani abu da ba za ka iya ba. To, farkon aikin jarida na shine aiki da na yi a gidan talabijin na NTA na Sokoto. Kuma daga nan sanadiyan ma da ya sa na tafi America kenan don ƙara ƙwarewa ga sha'anin aikin jarida. Idan ana neman asali, asalin kenan.
Mu kalli rayuwarka ta aikin jarida, kamar akwai wasu labarai da ka taɓa buga wanda kake alfahari da su, ko yanzu idan ka tuna saboda abubuwa da suka faru a wancan lokacin kana jin daɗin su?
Eh to, akwai su iri-iri, domin lokacin da muka fara rubuce-rubuce har dai lokacin da na dawo New Nigerian, a lokaci ce da yake Najeriya tana a cikin abin da Bature ke kira transition. Ga dai mulkin sojoji da ake yi, ga kuma tsari na dawo da Najeriya tsarin demokradiyya. To, a lokacin akwai bukatan faɗakar da mutane, kuma Allah cikin ikonsa ba mu samu nasara ba. Don menene rashin samun nasara? Shine abin da ya kamata a fara faɗakar da ɗan ƙasa shine muhimmancin ƙuri'arsa. Ya san da ya ba da ita fa shekaru 4n nan, to kusan rayuwarsa ma tana hannunsa, tana hannun waɗannan mutane da ya ba. Akwai buƙatan ya san wannan da zan ba, ba maganan rayuwata ba. Ai akwai ɗan siyasan da yake ko akuya baka ba shi riko a tsaka gaskiya, ko akuya bale rayuwanka ba, ko ba gane ba. Ga sunan muna ta gani domin an zaɓe su ba a kan ƙa'ida ba. To kuma kai ne ka ba da naka daman. Akwai waƙa da waƙar siyasa a Kano, taliya ba ta zaɓe. To taliyar ta zaɓe ya ka sani a wurare da yawa.
To an ci taliyar, amma gashi ana ganin sakamako Na cin taliyar.
Na cin taliyar ba. Na'am.
To abin da muka yi ta ƙoƙari mu faɗakar da mutane shine muhimmancin aƙida a siyasa. Wannan duk wanda ya san siyasan Aminu Kano, Allah ji rai, siyasa ce ta aƙida. Duk ɗan da ke jam'iyyarsa ta NEPU da kuma nan baya baya PRP, babu za a yi ka canza masa matsaya, don siyasa ce da yake an gina ta akan ilmi, an gina ta akan fahimta, an gina ta akan zamantakewa da zama ɗan binni. Ko ai ba ƙauye ma a Kano inda yana PRP ba ƙauye ba ne. Wani abin da ya sani wani wayayyen a wani wuri bai san shi ba. An koya musu aƙida. To mun yi iya ƙoƙari ta rubuce-rubuce da muke yi a columns namu da interview da muke yi da manya-manya kamar yadda kake da ni yanzu. Duk abin da muka yi ƙoƙari mu faɗakar da mutane kenan. Kuma ba shakka a 1999, in ka lura, ai akwai aƙida a cikin siyasa. Ba yanzu ba da yake mutum yana ayi sallah magariba da shi yana PDP, ka fito sallah asuba a ce ai mai gida ya koma.
Abubuwa dai sun Ba aƙida.
Eh, sai a kai bari wannan magana, mai gida, yanzu mun koma muna APP, muna APC. To mun yi iya wayannan ƙoƙari. To akwai kuma wasu abubuwa da muka rubuta, kamar wannan labarin da na baka na Abacha. A wancan lokaci aka ce shugaban sojoji na neman ka, kana ɗan jarida. Ai ka san ina Enugu fa, a window office na editor, kana ji ko? Akwai ladder.
Wacce za ka taka.
Eh, wanda idan ma'aikatan tsaro sun zo neman editor, da kaga sakatare ka ta rugo, "Oga dey don come o," sai ka hau ladder ka sauka, Ka shiga motar ka gudu.
Ka wuce.
Irin lokacin irin matsalar da ke a kan aikin kenan a wancan lokaci. To saboda haka ba abu ne da yake
Da sauƙi ba.
Da sauƙi ba. Amma duk da haka dai an yi, kuma Allah cikin ikonsa an samu nasara yadda ya kamata. To kuma har yanzu ana nan a cikin faɗakarwa da lokaci da idan wani abu ya faru mu faɗi ra'ayin bakinmu, kamar wannan maganan da muka yi kwanan nan a matsayin wannan ƙungiyar tawa akan cewa Arewa tana cikin wani hali, kuma akwai buƙata na a zauna fa a san wai menene ma ke faruwa. Duk wani tsari na masana akan sha'anin matsalar tsaro, haka za ka ga a yi nan a dawo nan, a yi nan a dawo nan. Tun fitowar matsalar Boko Haram ba a tsaya aka fahimci matsalolin ba, har muka zo wannan banditry da yake lokacin ba lokacin da Buhari ya ci mulki babu shi. Abu ne da ya taso rana tsaka, kuma masana sun ce irin maya da ya gudanar da yaƙin Boko Haram din shi ne ya kawo wannan ai. Ko da ya zo an riga an a lokacin wannan Jonathan, sojoji da ya kawo daga Faransa da sauransu sun riga sun kusan keɓe 'yan Boko Haram can a Sambisa. Amma tsarinsa na yaƙi na ta jihar bam a jihar bam suka watsa, suka dawo jihohinmu, suka shigo Katsina, suka shigo Zamfara. Kuma da yake akwai ita kanta Boko Haram din, akwai dangantaka tsakaninta da wannan sata da ake yi na ma'adanai da ke cikin ƙasar nan.
Kana riƙe da sarautar Ajiyan Yawuri, ita kuma wannan sarauta ya aka yi ka same ta?
To sarauta a lokacin da mai girma Sarki Yawuri, Professor Dr. Muhammad Zayyanu Abdullahi aka ba shi sarauta, muna ɗaya daga cikin waɗanda ya kira ya ba sarauta a kan irin tsari da yake da shi na jawo 'yan boko na zamani a shigo cikin masarauta. Idan ka lura, a koyaushe ita masarauta takan samu canje-canje na irin shigowa da mutane domin a gyara al'ada, abubuwa da yake kila ana yi da ba su da kyau a gyara su. Masana su zo su ba da nasu goyon baya. Wani abu da za ka zo da shi ka kawo a ƙauye ya zama na alheri yana da yawa, da yake in an bar sarautar hannun mutane da ke zaune, kila wani tunaninsa ba zai kai haka ba. To, cikin ikon Allah, mai martaba ya bani wannan sarauta ta ajiya. Ni ne ajiya na farko da ya yi, kuma babu shakka ina godiya. Kuma kamar yadda ka sani, aikin ajiya aiki ne na ma'aji, kamar wasu wurare ana ma'aji. To, amma mu dai mun ɗauki sarautar hanya ce da za mu ba da namu goyon baya, tunda yanzu ka ce kana ajiya, ka ce kana son ga kuɗin sarki, wannan sai manajan banki ko? To, amma traditionally kai ne dai ajiyan, kuma yakan ba mu dama na mu taimaka, mu tallafa wurare da yawa da ba da shawarwari da kuma wasu ayyukan ma in ya kai mu tashi. Na tuna shekara alif ɗari na shekara 2005, ina cikin kwamiti da mai martaba ya aika mu tafi ƙasar Ofa mu ga sarkin Ofa domin mu nemi alfarma na mai Glo ya zo ya kawo Glo a ƙauyenmu. Kaga da irin wayannan ayyuka ne da yake akwai buƙata. Kuma a cikin hakan, Allah cikin ikonsa, lokacin da aka yi Political Reform Conference, ni ne secretary na committee din traditional institutions, a inda muka yi hurɗa da sarakuna, kuma muka fito da hanyoyi da yake za a cakuɗa dimokuraɗiyya da al'ada, domin a Najeriya dai to gudan bai yiwuwa ba da guda ba. Babu za a yi dimokuraɗiyya ta yi nasara a Najeriya idan babu amfani da al'adu, babu amfani da masarauta irin namu da kuma sauran hanyoyi. A ko gobe kwanaki a ban sani ba, a cikin kila jihar Yobe ne, wasu mutane suka kama wasu motoci, wata mota da aka rubuta sunan police, amma suna amfani da motar nan suna karɓan kuɗin mutane. To, da aka kama motan, kana ji ga bidiyo mutane na cewa za su kai motan gidan sarki. Don me ba a kai ofishin DPO ba, ko ofishin chairman, ko ofishin kansila? Amma aka ce za mu je mu aje gidan, don sun san idan aka kai ta gidan sarki to babu shakka za a biyo, za a bincike kuma a fito musu da hakinsu. Ka gane, duk da shugabanci ya lalace a Najeriya, masarauta har yanzu suna da kima.
Kuma kana ganin amfani da masarautar zai taimaka wajen rage matsaloli na rashin tsaron na a Najeriya?
Oh, babu shakka. Ah, ai akwai littafi na da na rubuta, Kings and Democracy, zan ba ku kwafi a ciki. Tun asali na kafin zuwan Turawa ma, wannan matsalar da ake samu yanzu na bandit, wallahi babu sarkin da bai san dajin da bandit din suke ba. Abu ne ya fi ƙarfinsu.
Saboda akwai wannan abin da Bature ke kira ownership. Yanzu da sarki ya ɗauki sarauta da muhimmanci, ciyaman na local government bai ɗauke shi ba. Wani gwamna ma. Akwai wani lokaci wani gwamna ne, gwamnan Jigawa, an yi wata ɗaya ana neman sa, ba a san inda yake ba ma. Ko ma'aikatan ofis nashi ba su iya cewa ga inda yake. Babu sarkin da zai bar in ba rashin lafiya ba.
Ya bar masarautarsa.
Ya bar masarautarsa.
Wata ɗaya ba.
Mako ɗaya ma.
Gwamnan Yobe ne.
To, akwai na Yobe, akwai kuma na Jigawa.
Shi ma yayi.
Mai sunansa? Turaki.
Saminu Turaki.
Saminu Turaki. Har ya kai ma'aikatan ofis nashi suka bugo nan suna neman gwamnati a neme shi. Dan kila yan adawa suna son su declaring nasa cewa missing. Sai rana tsaka sai aka ga hango shi a wani buki a nan Abuja.
Akwai ɗan abubuwa da suke faruwa yanzu haka, maganar ta matsalar rashin tsaro. Idan muka kalli jihohi irin su Kebbi, Sokoto da Zamfara, menene yake faruwa ne a wannan wurare, harkar banditrin ɗin nan, 'yan fashin dajin nan, abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa?
Eh to, ba abin da zan faɗa da zai fi abin da gwamnan Katsina ya faɗa a taron da aka yi na security conference a Katsina. Ya ce wannan matsalar akwai kowa a ciki. Akwai sarakunan, wasu an kama su an gani, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai sojoji, ko babu irin da ba a kama ba. Kuma abin ya zama babban bala'i. Wani basarake a jihar Katsina ya faɗa cewa yanzu 'yan mata ma suke shiga daji. Yarinya ta shiga daji karuwanci ta dawo da miliyan 2, miliyan 1, miliyan 2 hannun bandits ɗin nan. Ta zo gida ta ɗauki mahaifiyarta da ke kwance za ta mutu ta kai ta asibiti. Wato ya kamata mu san political economy na wannan bala'in. Ko gidan da ta bari ba abinci ta saya da wannan kuɗin na haram. Ko? Duk kasuwanci na manyan-manyan wuraren, yanzu ya za a yi bandit ya taso daga dajin Zamfara ya ratso Birnin Gwari har ya shigo Minna? A kowane wuri akwai masu kawo mishi abinci. Kai kana gida kana jiran a buɗe bakery ka je ka sai biredi. To shi tun ƙarfe 4 ake kai mai bandit nasa biredi da zafi-zafi. Eh?
Gaskiya.
To, a hanya in suna tahe, wata da ta wuce wani abokina zai tafi Birnin Kebbi, a hanya ya tarar da su suna canza daji. Ya ce wallahi sun fi 100, kowace mashin da mutum uku, kowa da AK-47 rataye. A cikin daji na akwai masu kawo musu mai su aje musu, akwai masu kawo musu abinci su aje musu. Ko ka manta wani bidiyo da aka nuna, wani na cewa, wani soja da bakin su ke cewa da Allah a gaya ma mutane ga su nan tahe ba za su taɓa kowa ba.
Ba, na tuna.
Soja.
Soja.
Ga su nan tahe, da Allah ku gaya mutane kada hankalinsu ya tashi, za su wuce ne kawai, ba wai
wani za su taɓa ba.
Wani za su
Kamar waɗannan matsaloli, menene mafita ne?
To, mafita dai a ita gwamnatin tarayya babban aiki na a kanta. Shine gaskiyar magana. Duk wani basarake ka kira zai gaya maka in ka wuce bishiya guda, ka wuce ƙorama guda, to daga nan zuwa wuri kaza dajinsu ne, ashe an san inda suke. To, mungu da aka san inda yake kuma an san abin da yake yi, me ya kamata a yi da shi saboda Allah? Kuma ga su nan 'yan uwansu na zuwa kasuwa kullum. Ko wannan basaraken Gobir da ya rasu, menene aka ce? Sun ce a sake, ɗaya daga cikin bukatunsu a sake musu wai 'yan uwansu da aka kama, sun dawo Makka aka kama su a Sokoto. Su suke son a sake kafin su sake sarki.
Sun yi laifi. Ko? Yanzu kai a kama wani abokinka a kan ya yi laifi, ka ce kai ko dole sai an sake shi. Wani irin ƙasa ne?
A gurguje saboda yin lokaci, mu tsammaci kenan nan gaba za ka iya fitowa takara ta siyasa?
A ikon Allah, ba ni da buƙatar siyasa. Ko a jihar Kebbi sun san ba ni maganar siyasa. Kuma ba sai kana siyasa za ka manufofinka da alheri, ba sai kana siyasa za ka iya cin musu ba. Na gwada na gani. Menene muka shigo siyasa? Domin mu taimaka ma matasa, mu faɗakar da jama'a, mu gina ƙasarmu. To Allah cikin ikon shi ya ba mu daman da za mu yi, ba sai mu yi siyasar ba. Ko ba haka ba? Siyasa, akwai wani marigayi, Allah ji kada minti 2 mu faɗi wannan, Sarkin Sudan ya yi magana cewa ba a barin ƙasa a ce kowa ya zama partisan. Kuma ina kira ga 'yan siyasa su daina sa dattijai cikin jam'iyyoyinsu, domin ran da abu za ta ɓaci sai ka rasa wa zai raba faɗa.
Daga ƙarshe, menene shawararka ga matasanmu na arewacin Najeriya da suke kallon ka da sauraron ka?
Matasa, kamar yadda na faɗa, ni zan ba zan ɓoye ba, mu mun yi disappointing nasu don mun kasa musu abubuwan da aka yi mana. An ba mu ilmi tun iyayenmu ba su so, yau mun kasa ba na bayan mu ilmi. Wannan tsari na sana'a dama can aka fito, to can za a koma. Kafin iyayenmu, za a haifi yaro ne a gidan da ke da sana'an za a haife ka. In mahaifinka manomi ne, noma za ka yi. In mahaifinka masaki ne, saƙa za ka yi. Ko ba haka ba? Kafin shekara 15 an maka aure, kana da sana'anka. To wannan boko da muke ɗin nan na karatun zur, to wallahi sai mun haɗa shi da sana'a. Sannan a riƙa kula da wannan siyasan da ake yi. Mutumin da ya zo ya ɗauke ka a kan buge-buge ko a baka ƙwaya ka sha, ka je ka halaka wani. To lokacin da duk aka kira ka, ka duba akwai ɗiyansa a ciki? Bai kawo ɗansa ba, to don me kai zai kira ka ya ce ka je ka yi bangar siyasa? Ya sai ƙwaya ya baka, bai ba ɗansa ya sha ba, shi bai sha ba. Ya kamata a ji tsoron Allah.
Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya ba mu damar kawo muku kenan a daidai wannan lokacin a wannan shiri namu na Mazan Jiya, wanda a daidai wannan gaba muka tattauna da Alhaji Abdullahi Yalwa, wanda yake riƙe da sarautar Ajiyan Yawuri kenan. A kazalika gogaggen ɗan jarida ne wanda ya aikin jarida a kafafen yaɗa labarai daban-daban. Haka zalika yana riƙe da ƙungiyoyi daban-daban, wasu sun shafi aikin jarida, wasu kuma na ci gaban al'umma. Yanzu kuwa a madadin shi bakon da muka tattauna da shi, ni Muhammad Suleiman Yobe a madadin Abu Ubaida, ni Muhammad Suleiman Yobe a madadin Abu Ubaida nake cewa mu kasance da ku a wani mako domin ji da kuma kallon wani sabon shirin namu.